Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 4 ga watan Oktobar na 2025. Zawar shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani cikin région de Tillabéri kenan. Wannan tahiya ya je ne na ziyara mai mahimmanci na ɗabbaka wasu ayyuka da za a yi a cikin jihar Tillabéri, waɗanda za su kawo arziki da yawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Zai samu rakiyar sarakuna na gargajiya da hakimai da kuma mayya waɗanda suke wakiltar jihar Tillabéri. Za su rikai shi har cikin garin Karma, inda za a bayyanar da wani jadawalin aiki, kuma ziyara ce mai muhimmanci wadda za ta ci da Nijar gaba ɗaya, ba jihar Tillabéri ba ɗai. Jiya mun ga shafin Samira Sabo ta wallafo da cewa ai maganar da ake cewa gwamnati zai zo jihar Tillabéri, to wannan magana ta ce ƙarya ne can a bakinta Samira Sabo. Samira Sabo, wanda bai san Samira Sabo ba, to bai san Samira Sabo ba. Samira Sabo mun san ta shekaru fiye da 10 wani abu, tun cikin mulkin tarayya da ake yi. Mace ce wadda take ta iya critique, ko mace ce wadda take da sabotage, tana ɓata abubuwa wanda ta ga sun hito wajen gwamnati. A can da sai muka ce Samira Sabo tana yin adawa ne da gwamnatin tarayya, kamar ta ga abubuwan da ake wanda ba su dace ba. Sai muka ga tarayya ma da tabbar mulki kuma ta komo tana adawa da wannan mulki da muke, mulki mai albarka na CNSP. Kamar ta zama ita wata mata ce wadda take da hasada cikin zuciyarta. To Allah subhanahu wata'ala, Allah hidda miki wannan hasada. Ta rubuto inda jarida ta ƙasa ta ba da cewa shugaban ƙasa da kwana ma 4 zai zo jihar Tillabéri, amma Samira Sabo ta zaka ta ƙaryata, har ta ba da cewa ana son a ruhe ma wasu ma'aikacin nan su ne dan da su tafi wurin aiki a hana musu aikin su. Labari ne na ƙarya, ba labari ne na gaskiya ba, labari na ƙamzon kurege na. Jim kaɗan da yake muna bibiyar CNSP Info, CNSP da kanta sai ta ruwaito da cewa gobe Abdurrahman Tchiani zai zo jihar Tillabéri. To ke Samira Sabo, idan kumya tana hana mutum ya aikata ba daidai ba, to a yanzu ya kamata ki daina irin abubuwan da kai. Ki sani da cewa Nijar ƙi yanzu ba Nijar ƙidda ce ba, ko da shike aka ce dama ke sa cire hauri. Shugabanninmu sun ba da dama ga kowane irin mutum ya yi abin da ya ga dama kash, ba za a yi mai komi ba, saboda an ba da faɗin albarkacin baki. To faɗin albarkacin baki ba haka yake ba. Faɗin albarkacin baki kana iya critique, critique kuma ba da zagi ba, critique ba da abubuwan da suke bisa ga ƙarya ba. Wannan kana iya kai, amma a yi ta sabotage, ana ɓata tahiya, wannan ba aiki ne ba na alheri. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Shugaban ƙasar mai albarka, kamar yadda kuka gani, an tarbe shi tarbo mai muhimmanci, inda aka ba shi abubuwa da dama, har da wake da tumu da sauransu. Kun san mutunan Nijar, idan ko baƙo ya zaka daga wata ƙasa, to za a karama shi da abubuwan mu na gargajiya, wanda gwamnati ko na wace ƙasa ne, to yana karama wannan mutane. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya kare muna shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, ya kare muna shugabanninmu na CNSP, ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar. Allah ya bar mu zaman tare. Malumma masu addu'o'i ko da yaushe ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wataala, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya biya abubuwan da kuke na alkhairi. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.